Cikin al'amuranka, kar da ka dubi wanda zai kushe ka, alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin soko ya wuce a misalce, shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce, samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi ɗin ne, kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakarwa al'amuranka. Takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Umar mahashar ka samu malja. Takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka, takun saka.
To ka yi kuskure, domin ko zuciya ta tsaye take kam akan abin da nake so. Kuma idan kana tunanin wannan mutumin masoyinka ne, to shi ma ko ka yi kuskure, domin ko baka da babban maki da ya wuce shi. Ina so ka tsaya ka yi tunani da nazari da hankali akan shi. Na baka lafiya.
Abba, kana ganin za mu tafi?
Hafsa! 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 Hafsa!
Alhaji, gana daidai inda ka ce malu, ina sauraron ka. Sai ka sako, ina sauraron ka.
Barka dai, Turjiya.
Barka da isowa, mai gida.
Wato Turjiya, kamar yadda na buƙaci ganinka kuma ka bani haɗin kai ka zo ka same ni inda nake. Na ji daɗi sosai. Wato Turjiya, wani babban al'amari ne yake ƙoƙarin bibiyata, ko kuma in ce yake bibiyar rayuwar 'yata. Da akwai waɗansu miyagun mutane da suke ƙoƙari wajen ganin sun bibiya rayuwar 'yata duk inda take. Sun baza a sa a bincike ta duk inda take, har suna ikirarin in suka ganta sai sun yi ƙoƙarin silan barinta duniya. Hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Shi yasa na sa a nemo min kai, saboda na san babu wanda zai iya min wannan aikin idan ba kai ba. Wato Turjiya, abin da nake so da kai shine ina so ka bawa 'yata kulawa, ka bata kariya. Duk inda ta sa kafanta ka sa kafanka. Kuma ina so ka bata tsaro cikin sirri ba tare da ta san kana bata tsaro ba. Hakan maƙiyanta masu son su ga bayanta ba tare da sun san kana bata tsaro ba. Hakan ne zai sa ka samu kwanciyar hankali da natsuwa wajen ganin ka gudanar da aikinka. Domin idan suka san kana ƙoƙarin bata kulawa, za su sanja takunsu. Na san waɗansu abubuwan ba sai na gaya ma ba, saboda aikin ka yi da gamawa ne.
Ai kakka damu, duk wani shege da yake faɗin garin nan ba wanda bai san mu ba. Saboda haka Alhaji, wannan aiki da ka bayar ƙaramin aiki ne, kamar an yi ƙasa ta shafe. Saboda haka Alhaji, zan yi aiki baban bakin ƙoƙari na da ni da yarana har sai na ga na cika maka abin da kake buƙata na burinka, Alhaji.
To shikenan Turjiya, alhamdulillah, na ji daɗin jin hakan da gare ka. Kuma yanzu haka hankali na kwanta, sakamakon tun daga lokacin da ta gaya min hankali na ke tashi. So tun da na san magana nan ya zo gare ka, insha Allah kamar an yi an gama. Na ji daɗi sosai. Yanzu ka bani number account ɗinka saboda in so ma sama wani abu kafin ganin yadda abin zai kasance zuwa ka kammala aikinka.
Alaja kwana mai gida, ala yassare, ala buɗa ne, sai abin da ka ce mana mai gida, ga naka kai ma.
Hello, salamu alaikum. Ƙawata, wallahi na shigo anguwan naku amma gabaki ɗaya hanyar gidan naku ya ɓace min. Kin san na kwana biyu ban zo ba. Eh, na gani. Ok, to shikenan.
Saƙa, oh, takun saƙa, takun saƙa, labari ne kan tsari. Mutuna dai yan uwa, komai mu da so alkhairi. A zaman dai duniya daure ka rage mata guri. Duk abin da ka shuka lallai shi za ka ɗauka. Takun saƙa, oh, takun saƙa.
Kina so?
Malam. Malam. Malam, ga su.
Yara, lafiya dai ko?
Allah kare wahala.
Rabbana ba wahala, ɗan soja.
Wannan shine malamin nan, baban Nafisa wanda nake maka bayani.
Malam, ka san ni?
Yara, ina ran san ku?
In ma baka san ni ba, yanzu zan ma bayanin kaina. Ni ne Allah kare wahala. Ina Nafisa?
To yaro, wallahi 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 yaro, daban da in sa Nafisa a ido na yau kimanin sati 3 kenan da suka shuɗe. Duk inda na san za a neme ta an duba ta ba a ganta ba, yaro.
Kai, kakkare na mun hankali fa, kana uban nata? Lalle ka gaya min inda take, in ba haka ba in aika ka kiyama.
Haba haba yaro, ka kalli tsufa na da furfuran da ke fuska na. Ina ni ina ma ƙarya.
Ok, dan soja.
Allah kare wahala.
Ɗauke shi kai mun shi can kawai, idan mun je zai yi bayani.
Allah kare wahala da ka sha kaza ne.
Subhanallahi. Tsaya, dakata yaro.
Kai.
Da girma na a ce ka ɗauke ni.
A ni fa umarni ya kamata fa malam, kawai ka ya guri sai na kai ka gurin.
Haba yaro. Kai, subhanallahi, subhanallahi. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata. Kai jama'a, subhanallahi. Wayo.
Rike gaskiya cikin al'amura.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Sadiq, barka da zuwa.
Wasan lafiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
So, ya kika ga gidan, zaman gidan ya miki daɗi ko?
In gida ya yi kyau Sadiq. Ka shigo mana daga ciki.
A'a, ba yanzu ba. Akwai dai ranar da zan zo insha Allah na musamman domin in shiga ciki.
Ba damuwa. Yauwa ko Sadiq, ina so in gaya maka wani abu. Jiya na fita na je anguwa. Kawai sai na haɗu da wani mutum. Wallahi har na dawo mutumin na yana tsaye a cikin raina, ya kasa ɓace min. Amma kuma na gode ma Allah tunda har na bashi sadaka.
Kai, amma na ji daɗi har da ya sa kika ba sa sadaka.
San Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa taɓar da mutumin da yake yin sadaka ba. Kamar dai ke yanzu da kika ba wannan bawan Allah sadaka.
Da gaske kake, Allah ba zai taɓar da ni ba?
Insha Allah, Hafsa.
To in dai ko haka ne, zan kasance mai yawaita yin sadaka, kuma zan jawo hankalin mutane da su riƙa yin sadaka domin mu samu babban rabo. Allah ya mana mai kyau.
To amin sun amin.
Ka riƙe gaskiyar ka, kar da ka canja.
La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Subhanallahi. Subhanallahi, subhanallahi. La ka sauke ni in tafiya da kafa. La ilaha illallah. Ba ganin da ke fuska na ne. Kai. La ilaha illallah. Subhanallahi. Kai jama'a. Kai. Subhanallahi.
Allah kare wahala.
Me ya faru?
Bana ba wahala ɗan.
Na suka umarni na ga malam na a gaban ka.
Haba yaro.
Malam, yau ga ka a gaban sirikinka.
Haba yaro. Yanzu duk magana da gaya maka a gida duk baka yarda da ni ba kenan. Yau kimanin wajen sati 3 kenan. Ban ƙara sa ta ido na ba. Na gaya maka duk inda za a bincika a duba ta ba a duba ta ba, an duba ta ba a ganta ba. Me kuke son gaya muku? Na gaya maka a wannan magana.
Ɗan soja.
Allah kare wahala.
Lalle yau ina cikin issue. Saboda haka ina so ka ɗauke shi ka je ka saka ya shi kawai. Zai yi bayani don kansa.
Sai.
Haba yaro. Kai. Subhanallahi, la hawla wala quwwata illa billah. Yaro.
Amuranka takun saƙa akwai ja'in ja, marabar gaskiya da ƙarya hujja. Ka riƙe gaskiyar ka, kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija. Yau malma hashar ka samu malja. Takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa, takun saƙa.
Takun saƙa, oh takun saƙa.
Allah, ina roƙonka, wannan bawa naka da na daɗe ina neman sa, Allah ka bayyana min shi. Alhaji Sani, Allah ka nuna min shi ko ta wani irin sifa ne. Hakika ina neman Alhaji Sani cikin gaugawa. Allah ka bani ikon haɗuwa da wannan bawa naka. Albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji.
Assalamu alaikum.
Na samu accident ne, na bige wani a nan hanya ina tafiya, Alhaji, ga na asibiti.
What? Accident?
Na kawo shi ma an mai treatment.
Kana wani asibiti?
Nan asibitin Al-Mustapha Clinic ne, Alhaji.
Al-Mustapha Clinic Hospital.
Eh.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Ga nan karsowa, sannan Zara ta kira ni an tashi makaranta bata ganka ba. Saboda haka ka je ka zo da ita da Allah, tana nan tana jiran ka yanzu haka.
To shikenan Alhaji, insha Allah.
Ga nan zuwa.
Sakarwa al'amuranka takun saƙa akwai ja'in ja, marabar gaskiya da ƙarya hujja.
Assalamu alaikum. Ah, Hafsa, shigo mana. A guri nan zauna.
To, na gode.
Bari an je in kira daɗi.
Yau malma hashar ka samu malja, takun saƙa.
Takun saƙa, takun saƙa.
Ga nan zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dadi, wannan ita ce Hafsan da nake baka labari a kanta.
Ina? Sadiq, dama wannan shine mahaifinka?
Kwarai kuwa Hafsa, wannan shine mahaifina.
To idan har wannan shine mahaifinka, Sadiq, ba kai sa'an mahaifi ba.
Dakata Hafsa, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Ya kamata ki fahimta fa wannan mahaifina ne. Ba zan iya jure wannan cin fuska a gare ki, sannan kuma ban san me maganar ki take nufi ba.
Dakata Sadiq, ina so ka san cewa ba zan iya auren ka ba, sakamakon kuwa ni ba matar da za ka aura ba ce. Kaga tafiya.
Dadi, me hakan yake nufi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya Uku, Sadiq a fim ɗin Takun Saƙa. Gawurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe.
Wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yadudduka na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku.
Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yaduddukan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, ƙarko ga kuma sauƙi.
Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke
Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa Plaza, daidai 'yan lemu.
Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namban kamar haka.
09039634450.
Ko kuma 08145247982. Sai kun zo.